Shugaban ƙaramar hukumar Kunci, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Tsanyawa, abokina, da sauran tsofaffin shugabannin ƙaramar hukumar Tsanyawa, musamman shi mai girma dagacin garin Tsanyawa, da dukkan waɗanda suka riƙe madafu na iko a baya da na yanzu, da shi babban amini na wanda dalilinsa ne Allah cikin ikonsa ya bani damar tsayawa a gaban ku yau kamar ko da yaushe don a hidimomin wannan karamar hukuma da ni, ɗan majalisa mai wakiltar Kunci da Tsanyawa a majalisar tarayya, Right Honorable Injiniya Sani Bala Tsanyawa. Ina yi wa dukkanin wanda suke wani wuri sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A hidima irin ta yau, wadda abin da ya haɗa mu a nan shine a ƙaddamar da littafi wanda wani ɗa na wannan ƙaramar hukuma mai ƙwazo, ɗa mai albarka, ya ɗauki lokacinsa don ya ba da gudunmuwa wajen tabbatar da tarihin wannan ƙaramar hukuma a rubuce. Kamar yadda wanda ya yi bita ta rubutun littafin ya yi magana, watakila idan da ya so da ta wani ɓangaren ya kamata ya ce zai je ya ba da gudunmuwa, musamman a yanayi da ake ciki na siyasa da lokaci da kusan kowa idansa na kan kwabo. Watakila da sai karamar hukuma za ka gan shi yana neman kwangila, ko ya buga poster ya ce zai tsaya zaɓe, ko ya sai mota ya ce bari ya haya da ita ya tara kuɗi, ko ya je gona ya ce bari ya noma ya zama sarkin noma. Amma abin sha'awa shine wannan matashi, duk da cewar yana da ilimi na zamani, kuma dukkan abubuwan da na faɗa na farko ɗin nan zai iya fitowa ya neme su, bai da inda yake da rauni akan ya neme su. Amma saboda kishi da tunani na gina ƙasa da raya ƙasa, sai ya ce bari ya fara bawa ƙaramar hukumarsa ta aihuwa gudunmawa ta hanyar rubuta tarihinta. Iya fahimta ta, wannan shine abin da ya fi burge ni a yanayi da muke ciki na mu'amala ta siyasar wannan lokaci da kuma mu'amala da jama'a a irin wannan lokaci. Ina so ne amfani da wannan dama a matsayina na babban bako da aka gayyace ni don albarkaci wannan taro, da yi addu'a ga wannan ɗana mu, Malam Abba Ilyas Ibrahim Tsanyawa. Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya saka masa da alheri yadda ya tunani ya rubuta wannan littafi don tabbatar da tarihin ƙaramar hukumar Tsanyawa. Kamar yadda masu maganganu na baya suka faɗa, ƙaramar hukumar Tsanyawa, duk da cewar ta yi ɗan nisa daga Kano, kamar irin ƙaramar hukumar da na fito ta Doguwa, amma tarihinta ba abu ne mai nisa ba, domin duk mutumin da yake jihar Kano, tun muna haɗe da jihar Jigawa ƙarƙashin gwamnatoci da suka wuce a baya, ni dai tun ina ƙarami, tsakanin wannan ƙaramar hukuma da ƙaramar hukumar da na fito aƙalla ya kai kilomita 270. Amma daga garinmu a Doguwa, ni na san labarin Tsanyawa, ana cewa Tsanyawa, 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 Tsanyawa. Har yau gashi Allah cikin ikonsa ya haɗa ni da ɗanku wanda ya wuce abokin aiki a wurina yanzu, ya haɗa ni da ɗanku wanda ya wuce matsayin ɗan majalisa kawai a wurina, ya wuce matsayin abota a wurina. Injiniya Sani Bala Tsanyawa, a yau mun zama ƴan uwa ne ni da shi. Injiniya Sani Bala, dukkan wata hidima da za a yi tawa, ko ta siyasa ko ta gida ta zumunci, Injiniya Sani Bala da shi ake yi. Daga nan ya taka kilomita 270 ɗin nan ya je Doguwa a yi da shi. Ba zan iya faɗin sau nawa, ba zan iya ƙirga sau nawa Injiniya Sani Bala ba sallama, ba labari, ba bayani na ji shi a gaban mahaifiyata ya je Doguwa kawai don ya gaishe ta ba, ba tare da ni ba, shi kaɗai ya je. Wannan ta sa Mu a ƙaramar hukumar Doguwa, 'yan majalisar tarayya da suke wakiltar Doguwa da Tudun Wada a tarayyar Najeriya guda biyu ne, da Injiniya Sani Bala da ni Alhassan Ado. Wataƙila idan da akwai wanda ya bi shi wani taro da aka yi kwanan nan na ɗaurin aure a gidanmu, 'ya'ya guda uku, yana zuwa wurin ɗaurin auren nan, ni ne zan gabatar da ɗaurin aure. Ba ni ne na ce a yi ba, iyayena ne suka ce tunda Injiniya Sani Bala ya zo, to mun ɗauke nauyin ka ɗaura auren yaran nan, injiniya ya ɗaura musu aure. Kuma haka aka yi. Wannan ta sa babu wani abun da za a yi na al'ummar mutanen Tsanyawa, ko da ban zo ba, to in Allah ya da zuciyata tana wannan wuri. Ina so na yi amfani da wannan dama na ƙara yi wa wannan ƙaramar hukuma tamu fatan alhairi da kuma irin gudunmawa da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake ba wa ƙananan hukumomi na jihar Kano guda 44, musamman wannan ƙaramar hukuma ta Tsanyawa. Wannan shine karo na farko, duk girmanta da tarihinta da darajarta, wannan shine karo na farko da aka samu gwamna zaɓaɓɓe a jihar Kano da ya girmama ƙaramar hukumar Tsanyawa, ya taɓa ya bata matsayin kwamishina a cikin majalisar zartarwa ta jihar Kano. A tarihin Tsanyawa, ba wai don ci fuskar ku ba, ba a taɓa samun gwamnan da ya tuna da ku ya sa ɗanku a jadawalin kwamitin majalisar zartarwa ta jihar Kano a matsayin kwamishina ba sai Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wannan abun alfahari ne, kuma dukkanin wannan ƙoƙari ne da mu muke tare da shi a matsayin mashawarta. Mukan gaya masa ƙananan hukumomi na masoya, kuma a ba su dama da haƙƙi irin yadda ake ba wa sauran ƙananan hukumomi. Irin gudunmawa da mai girma gwamna ya bayar don samar da tsaro. Allah shi ne tsaro, Allah kuma shi ne mai tsare kowa, Allah shi ne mai tsare komai. Amma ba zan koma in zauna ba sai na ba da gudunmuwar, sai na sanar da gudunmuwar da mai girma gwamna yake bayarwa ta fuskar tsaro a wannan ƙaramar hukuma ta Tsanyawa.
Sosai.
Wataƙila dukkanin ku kun sani, ba wai ba daɗi muke ci ba, amma dukkanin kun san me yake faruwa a maƙotanmu na jihar Katsina. Kullum yau daɗi, gobe ba daɗi, yau daɗi, gobe ba daɗi. Tsakanin Tsanyawa da jihar Katsina bai kai kilomita 25 ba, amma Allah ya tsare Tsanyawa, Allah ya kare Tsanyawa saboda ta faɗo a jihar Kano, kuma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana ba da gudunmawa wajen tabbatar da tsaro a ƙananan hukumomin da muke da shi, ciki har da Tsanyawa.
Sosai.
Ina fatan iyayen ƙasa da suke wannan wuri za a ci gaba da yi wa gwamnati addu'a da kuma fatan alhairi, da fatan Ubangiji Allah ya ƙara tsare jihar Kano, ya ƙara yi wa gwamnan jihar Kano jagora, ya ƙara ba shi basira da kuma kamu da hannunsa ya zuwa ayyuka na alkhairi da yake yi. Ina fatan wannan taro da aka haɗu don a ƙaddamar da wannan littafi, Allah ya sa ya zama mai albarka, kuma abin da duk za a yi a nan gurin, Allah ya sa ya zama mai amfani ga shi wanda ya rubuta littafin da al'ummar ƙaramar hukumar Tsanyawa da mutanen jihar Kano baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.